Arzikin ƙasa, yadda shugaban ƙasa, wallahi ba dan raini ba, tare da girmamawa ga matsayin shugaban ƙasa, amma a ƙa'idar Allah, yadda shugaban ƙasa yake da haƙƙi a kuɗin Najeriya, haka talakawa a ƙauye suke da haƙƙi a wannan kuɗin. Duk 'yan ƙasa ne, daidai suke. Ba laifi don shugaban ƙasa an ba shi wani albashi in yayi aiki, su ma in sun yi aiki a ba su albashi. Amma in dai wani abu ne extra wanda za a ji daɗi, to yadda shugaban ƙasa zai ji haka ya kamata kowa ya ci, saboda duk kuɗinmu ne na baki ɗaya, duk na mu duka ne, duk kuɗinmu ne na mu duka. An yi yunwa a zamanin Sayyidina Umar, yana shugaban ƙasar musulmi ake yunwa. Sayyidina Umar da kansa ya sa duk sito sito na gwamnati a buɗe su, reserve na abinci. Umar da kansa yake ɗaukar buhun hatsi da garwan mai ya kai ƙofar gidan talakawa ya ajiye. Yana wannan aikin cikinsa yana ƙurr ƙarar yunwa, amma Umar yana cewa, "Ciki kai kuka ko kar kai kuka, wallahi ba za ka ci ba sai talakawa sun ci." Ina ma a ce haka shugabanninmu suke, ina ma a ce haka suke. Aƙalla ma a ce su ɗauki dubu ɗaya ɗai su rinƙa ba mu ɗari ɗai ɗai, a yi lissafin 10 da ɗaya. In sun ci miliyan 10 su rinƙa ba mu miliyan ɗai ɗai, a yi lissafin 10 da ɗaya. Amma cinye du suke mana, cinye du suke mana a dukiyar da tamu ce, tasu ce. Kuma wallahi muna gaya musu haka tare da girmamawa, ba don cin fuska ba, don muna tausayin su. Wallahi kuɗin nan sai kun yi amansu a gaban Allah, wallahi sai kun yi, ko shakka babu. Wannan kuɗin sai kun yi amansu a gaban Allah. Mutum ɗaya ya kwashe kuɗin da mutum miliyan za su yi rayuwa mai kyau da shi. Muguntar ta kai sokawai inda ake binne kashi, nan manyanmu suke tonawa suke binne kuɗi. Talakawa suna mutuwa akan 1,000, akan 500, akan 300, akan 300. Najeriya muna da kuɗi, muna da kuɗi, rijiyar kuɗi ce. Daga yau in aka ce a dakatar, a yi sulhu, kura tsire da na bakinki, duk wanda ya sata a shafe, EFCC ta daina bincike, mun yafe, amma daga yau a ja layi a daina sata, wallahi shekara 2, 3, 4, 5 sai mun murmure, kowa sai ya zama mai kuɗi. Amma an sata, an sata, an sata, kuma ba za a daina sata ba. Ina ma da da aka sata an gina mana makarantu, ina ma da da aka sata an ba mu tsaro, ina ma da da aka sata an gina mana asibitittuka. Wani daga cikin manyan ƙasar nan ya taɓa ciwon ƙafafa, ya tafi wata ƙasa daga cikin ƙasashen waje, ya je kawai za a yi masa abin nan physiotherapy, za a yi masa gashin ƙafa. Kuɗin da aka caje shi a asibitin, wata mai karɓar kuɗi a asibitin ta ce, "Ƙasar ku yanzu babu wannan injin?" Bai ba ta amsa ba saboda kunya, saboda kuɗin da shi za a yi masa gashi, ba wai injin fa zai siya ba, ya ci a sai irin injinan a Najeriya sama da 10,000. Ba a Najeriya aka yi ministan da take da injin tausa ba? Injin tausa na miliyan nawa? Miliyan 100 ko miliyan 90 aka ce. Injin fa da zai matsa mata jiki, matsa mata jiki. Dan Allah, miliyan 90 ko miliyan 100, rayuwar mutum nawa za ta gyara a Najeriya? Suna da yawa. A yau ɗan Najeriya yana rayuwa a wuni, talakan Najeriya yana rayuwa a wuni a ƙasa da 1,000. Masu samun 1,000 a Najeriya kullum a wuni su suka fi ƙaranci. To dubu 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 ɗai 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 a cikin 100,000 sau 100 ce. Aƙalla in dubu goma goma za ka ba su, ka raya rayuwar mutum nawa? 10. Mutanen da suke sana'a da ɗan kwalinsu ko ɗan farantin goro ko ɗan kalin recharge card, wanda jarinsu gaba ɗaya bai kai 20,000 ba a Najeriya, suna nan da yawa. 100,000 mutum nawa za ka yaye da wannan sana'ar? To ba wannan ne ya fi takaici ba. Bayan an saci kuɗin an kai su Turai, inda su kansu in suna son kuɗin ba su isa su kai gare su ba. Za ka kai wa Turawa kuɗi su aje maka, wallahi kana son kuɗin in ba sai sun gaya maka adadin da za su iya baka. Kuma duk kuɗin nan da Turawa, yadda ka san sun musu tsafi, suke ɗiba suke kai musu, da su su kuma Turawa suka gina ƙasashensu, da su za a nuno tashoshinsu, 'ya'yansu suna jin daɗi, suna rawa, suna wasa. Amma mu sun talauta mu. Ina ma da a ce in sun sata su buɗe mana kamfaninnika a ƙasanmu, aƙalla sa ɗauki, mun yadda kuɗin naku ne, amma ku buɗe kamfaninnikan da za su yi aiki mai muku ƙwadago.
Mu muku ƙwadago, mun yadda mu je a bayin naku. Ai ba dole ba ne dan mun muku bauta a duniya, a lahira mu muku bauta. A lahira sama tana iya juyawa ta dawo ƙasa. Dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah. Wannan muguntar in ba dan Afirka ba, ina ake yin ta? Wallahi duk duniya ba inda ake wannan motar sai a Afirka. Yanzu wani sanata kwanaki da aka nuna mun, shi da kansa yake bidiyo a Facebook na gani, motarsa ba ta ƙasa da miliyan 50, ga sunan iri-iri nunnuna yake. Wani ɗan uwansa ne fa ɗan majalisa ya ce, "Duk wannan motocin naka ne?" Ya ce, "Na ne." Ya ce, "Kai, ni ba zan iya ba." Mana ya ga wanda ya fi shi hauka. Wani ɗan Afirka ake bani labari a Ingila, motocinsa 350 a shekara, in kullum zai hau mota, shekara za ta zagayo bai hau wata ba. Dan Allah, wannan mentality ɗin aina ake samun zamba Afirka ba kamar waɗanda aka yi mana gorin talauci. Allah ya sa mu gane.